Na gaya miki ai. Kina ga amuwa da
Mariya, kin fito?
Lafiya ƙalau, hakin fito?
Eh Abba, na fito.
Abin da nake so in faɗa miki. Kin san na da mutunci nan kuma gidan tarbiyya ne. Kar ki yadda ki zubar min da mutunci. Idan an taso daga makaranta, kar ki bi ƙawayen banza, ki dawo gida akan lokaci.
To Abba, insha Allah zan kiyaye.
Haba Alhaji, kai kullum magana kaɗai ne akan yarinyar nan. Duk da dai ba ni na aife ta ba, amma ina iya bakin ƙoƙari na akan ta, ko ba haka ba?
Ko wani me dole ne ka zai jaddadawa. A'a. Ina gajiya.
Dan kashi daɗe.
Ya na ga cikin kana bara-bara, lafiya?
Ai daga wajen Jabiru mai zabi nake.
To.
Ya kawo dakwalan zabi malam. Ya baɗe su da wannan yajin nashi.
Kai.
Ya ƙara a wuta. Mai ne kawai ke ɗiga.
Har ka sa yawo na ya tsinke.
Sai ma ka zan cikin ruwa.
Mudi, yau da ni za a tafi ba a kyanka zan yi ba.
Haka ya kamata.
A to ka tsaya sai mu tafi tare.
Wannan zaɓen baki san su ba. Kai dai tunda zabi kika ji na kawo miki zabuwa.
Gaskiya ni ma da dai in je in ga wa'innan da kwalan.
Ke, ke! Alhaji, lafiya ta fita tana kuka?
Yanzu Mudi, ka san abin da ka mun ko? Ka ɗauko ƴata ka kawo mu?
Alhaji, ina sane na ɗauko ta na kawo. Na kawo maka ne saboda kai ma ka ji inda daɗi abin da ake wa wasu.
Wallahi tallahi sai na halaka.
Ina sane na maka, Alhaji.
Kai ka ƙara zuwa gidan. Allah ya rufa mu asiri da na hake wa ƴata yanzu ina zan sa kaina. A ci haka wannan abu yake da zafi. Allah na tuba. Da yau in Allah ya da ba zan ƙara wannan bakar sana'a ba.